Hakika.
Tabbas.
Babu shakka.
Da gaske ne.
Cutar mashako wadda aka fi sani da coronavirus ko kuma COVID-19 gaskiya ce.
Tun da ko har cutar coronavirus gaskiya ce, shin menene ya kamata mu don kare kanmu da kuma al'ummar da muke rayuwa a cikinsu?
Mafita ɗaya ce, mu bi shawarwarin da jami'an kiwon lafiya ke bayarwa.
Wato dai yawaita wanke hannuwanmu da ruwa da sabulu da kuma sinadarin wanke hannu na sanitizer duk bayan lokaci.
Mu guji taɓa fuskar mu, musamman idanu, hanci, baki da hannuwan da ba a wanke ba.
Mu nisanta kanmu daga cikin al'umma a lokacin da muka ji alamun yin tari ko atishawa. Kar mu manta, mu yi amfani da tishu ko kuma hankici ko cikin gwiwar hannu don kaucewa yaduwar wannan cuta ta coronavirus.
Mu riƙa amfani da takunkumin kariya da safar hannu a yayin taɓa kuɗi ko mu'amalar mu ta yau da kullum.
Mu yi ƙoƙarin killace kanmu da iyalanmu. Yin hakan zai taimaka wurin guje ma kamuwa da wannan cuta ta COVID-19.
Idan muka ji wasu alamomin da bamu yarda da su ba a jikinmu,
kamar zazzaɓi mai zafi, mura, tari, sai mu hanzarta tuntuɓar jami'an kiwon lafiya.
Yana da matuƙar mahimmanci
baiwa gwamnati haɗin kai
akan dukkan matakan da take ɗauka
wajen yaƙi da wannan annoba
ta coronavirus.
Wannan saƙo ne daga hukumar asusun tattara kuɗaɗen harajin kacici-kacici ta ƙasa, wato National Lottery Trust Fund.